41 yanzu, akalla kwana 41, mutum huɗu ɗaya da mutu. Na rice da Allah, wannan ba alloba bace, sai dai a samu wani suna a sa mata. Wannan ba alloba bace, ba haka aka alloba ba. Alloba ka ai ta mutuwa kafin a dawo da makabarta wasu gawaki sun taru, kafin a yi musu lalura wasu koma, shi alloba. Don haka coronavirus Allah ya kunyata ta, ya kunyata waɗanda na shirya ta. Shi yasa har gobe ba zan barin kiranta shiriri ta Yahudawa ba, shiriri ta ce. Ko garinmu ko unguwanmu mutum huɗu nan mutu babu wani tashin hankali, balle duk tarayyar Najeriya yau mutum huɗu ɗaya nan mutu, huɗu. Amma duk kun bi sai ka ga mallabi ya koma kamar wanda ya shaye shaye. Jama'a a wawwace, jama'a a wawwace. Yanzu kamar inda irin su nake yan coronavirus nake, sai ya ce ku a yi social distancing, social distancing. To gashi nan wasu waɗanda ba su da imani, wasu gwamnoni waɗanda ba su da imani sun kulle mutanensu wai don kada a yi yawo, a yi hulɗa da jama'a, wani ya liƙa ma wani. Suna nan suna kulle, sai Allah ya liƙa musu. Don Allah ya gwada mu shi a sarki, ya liƙa musu. Inda ba ƴan uwanmu ne musulmi, sai mu yi musu baka addu'a. Amma za mu raga mu saboda ɗan musuluncin nan mai janjilinmu da suke iddi'ai. Kahin yagiyar ta kace, don ta yi kusa kacewa. Don duk mai faɗa da addini, wallahi muna kace mai yagiyar nan ta musulunci. Ta yi kusa kacewa in ba sun dawo ba, ta yi kusa kacewa yagiyar nan ta musulunci. Ya zan ba mu da wata alaƙa, mu yi ta zuba musu babbaƙon addu'o'i. Ai bai yi a taro a lalace. Sai ya ga mallami. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musulmi bai taba haɗuwa dan uwa ne musulmi sun kai musafaha ba, face Allah ya gafarta musu kafin su rabu da juna. To wannan ce ake don haka a koma haɗa hannu, hannuwanku cuta gare su. Duk wanda a Sakkwato ya taho a yi layi in ba kowa hannu in mutu yau. Wannan ya ce to ai ya tabbata manzon Allah kuturu ya zo mu baya, ya ce tafi ai mu baya da kai. Wa kace? Kuturu kace, ga kuturta na ana gani ga fili, manzo Allah ki hada hannu da shi. Yan cikin kuwa ne mai coronavirus? Babu. Al-yaqinu la yazulu bi shakki, haka malaman usul fiqh sun kace. Al-yaqinu la yazulu bi shakki. Yanzu shikenan da na gane ka sai in yi tuhuma coronavirus gare ka. Don Allah wanga musulunci ne? Sai in yi tuhuma coronavirus gare ka. Amma taho da ita, in ka taho da ita wannan ko masallacin ba mu bari ka shiga, sai mu ce koma gida har ran da Allah ya baka lafiya. Koma gida, dama coronavirus kuma alhamdulillah, kuma inda Allah ya ƙara tambada al'amarin coronavirus, ita ba ta ko da magani ba, sai ka sha magani ba. Haka take tahowa kuma haka take tafiya. To ina tambaya ku, mi'a illa ga wagar rashin lafiya ma ko da ta taho, mi'a illa? Yanzu Najeriya ta taho, mutum nawa yanzu na kamu Lagos? Duk cikinsu mutum biyu ɗaya na mutu. Duk faɗin Lagos mutum biyu ɗaya na mutu. Mutum miliyan nawa a Lagos? Ko kyauta ba a ba da wa'annan mutum biyu? Ko kyauta ba a bashe su? Balle kuma duk sun tsuwa kun ba su da lafiya. Na farkon da ya fara mutuwa da coronavirus Najeriya dama bai da lafiya, yana da hypertension, yana da diabetes, kuma sun yi mai nisa a kansu ya tafi magani waje. To zuwan da ya waje ya dawo, an kace can ya ɗauko ta, yana dawa ba daɗewa sai ya mutu. Yanzu shi kenan duk wani ciwo da ka sani yanzu babu wanda yanzu in nin mutu cewa aka yi corona ce. Yau in mutu, kun san dai ko gana ya lafiya lau da ke ko? Amma yanzu in nin mutu ana cewa ni ne Bello ya bi annabiyar corona ta kashe shi. Corona ta raba mutane da imani jama'a. Ga ayoyin Qur'ani na Allah na cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Shikenan mu'minai sun ki dogara ga Allah, yau sun dogara ga likitoci. Yau likitoci, jahilan likitoci, waɗanda likita in yayi arwalla gaba gare ka, likita musulmi ma sai girma ne ya faɗi, ko arwalla da yawan su ba su iya ba. Yau ilimin su yafi na Allah, yafi na manzon Allah. Duk karantar wanda Allah ya yi mana ayan Qur'anin da ya kawo ba su da amfani. Yau mu saurari maganar likita, ba likita ba wallah. Likita na da wani abu bai kashe mana ƙwayoyin cutar. Likitoci akwai su kashe ƙwayoyin cutar in likitoci ne mana. To sun kasa magana, mi za su yi mana? Shi ne wai yau duk ayoyin nan da mun karanta na tauhidi, ce na tawakkali ga Allah, ba abin da ke samun mu. Ko da coronavirus ta ta iska mabille ya bi wajen kusan shekara 60 da imani cikin, wai yau zan walwala imani na akan coronavirus. Nayi suka cikin Qur'ani har na gaji.
Na karanta, na karantar, waye coronavirus za ta lalata min duk abin da karanta. Ba corona, Allah ka ɗebe ma coronavirus albarka. Ka ɗebe ma waɗanda na zo da coronavirus albarka. Coronavirus ba wallah, corona ba ta zo ta kama da gari. Shi kenan yan uwantaka ta ƙare, wai in ka ga ɗan uwanka sai ka sa hannu cikin aljihu, ba ka haɗa hannu da shi ba. Shi kenan ko ka kama matsanniya ko ka ja wani abu ga hannunka ba ka haɗa. Duk wanda an Sakkwato ya to ya layi in ba shi hannu. Duk wanda a Sakkwato ya zo ya layi in ba shi hannu. Don Allah coronavirus ta kan me yau. Don haka ku waye jama'a, wannan tsoro da malaman ku ka ba ku, wa'annan malamai imani ya fita da cikin zukatansu. Imaninsu ya yi rauni. Da yawansu ma almajiran Yahudu ne. Karatu inda Yahudawa sun kayo karatu, shi yasa imaninsu ya yi salakin. Kan ku yadda da hudubobinsu. Ku karanta Alƙur'ani ku gani. Cikin Ƙur'ani Allah ya ce, ƙul, kai annabi ce musu, ya ce mawa? Ya ce muna mu al'ummarsa, lan yusibana, sai an ka zo da lanta har abada ba abin da ke samu na. Lan yusibana, ba abin da ke samu ma illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuto mana. To yanzu don Allah, Allah cikin kudurarsa ta azaliya, ta azal, ya kaddara coronavirus, ciwon nan coronavirus da za a yi Najeriya, Bello ya ba an rubuta sunan sai ya samai. Faɗa min wace dubara za ni wadda za ta hana min kamuwa. In Allah cikin ilimi, cikin kudurarsa ta azal, ta azaliya, bai kaddaro ga mutanen da za su coronavirus, amma Bello ya bai ciki. Faɗi wanne sakaci na Bello ya zai kawo min coronavirus. To ina da wannan tauhidi ko min za ka ce min ba corona? Faɗi wani abu in kana ni coronavirus ba ta ko cikin lisahina. Sai haka mutane sun rikice, sun rame, wasu sun hita hayyacin zuwa corona. Coronavirus ɗin mi? Ƙarya. Shegantaka ta Yahudu. Dama jinjina gwada ku ne sun kai su gani wai ƙaƙa imanin na gaskiya na, kuma sun gani imanin wasu ku wallahi jabu ne. Wallahi jabu ne. In ka ji maganganun da ke fita ga bakin malaman addini, su gwamnoni a je su dama jahilai ne. Yan siyasa ne ba dama sun kai da addini ba, karatu sun kai ba mai yawansu. Don haka wani dama almajiran Yahudu ne, amma malamin addini ko malami na sunna kaga ya koma kamar ɗan ƙwaya. Wai da yau bai koma ba kowa hannu. Don haka kawai wanda ya bani hannu, ban koma ba kowa hannu. To in baka ba kowa hannu ba, in ka tai can kan riƙe hannu, in Allah ya rubuta ka, ka hana ta kama ka. Ga hadisin Aisha, hadisi ne sahihi. Imamul Bukhari da Imamu Ahmad su ne fitar da hadisin Aisha. Aisha ta ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da alloba. Ni dai da yau na aje coronavirus ba alloba bace. Me dalili na? Domin ta'arifin da malamai sun kawo alloba shine rashin lafiya mai sa a yi mutuwa da sauri. To wanga ko da naki ba a mutuwa. To ina magana alloba take? Cikin kwana 41 jama'a duk ga yadda an Najeriya mutum huɗu ɗaya nan mutu. Mutum huɗu ɗai. Mutum huɗu ɗaya nan mutu duk gayyar Najeriya. Sannan ku ce wannan ba alloba ba ce. To Aisha ta ce na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da alloba. Sai annabi ya ce alloba azaba ce da Allah ke aikowa ga wanda yake so. Ko kalli hadisin. Annabi ya ce alloba azaba ce da Allah ke aikowa ga wanda yake so. Ashe kenan Allah ya gafarta malamin musulunci Dr. Ahmed Bamba. Yace alloba ba haka Allah ke ɗebowa ya zubo mai kan uwa da wabi ba. Kowa an rubuta, duk wanda alloban nan za ta sama an rubuta, duk abin da ya wallahi sai ta same shi. Ya bar shigewa gida ya shige cikin ramin tururuwa, ramin kiyashi, wallahi sai ta iskan mai. Sannan shi kuma wanda Allah bai kaddaro ba ya koma duk duniya su kewaye shi, wallahi sai ayi alloba a warke bai hata kare bai kamu ba. To jama'a, in mun yadda da maganar manzo Allah cewa azaba ce da Allah ke aikowa ga wanda yake so, me za mu ji mu tsoro kuma? Kuma annabi bai tsaya nan ba, inda ya tsaya nan sai mu kwana da tsoron to Allah ya rubuta takammin ko bai rubuto ba, wayo ni Allah ka takammin. Sai annabi ya ce duk wanda alloba ta kama ya mutu yayi shahada. Ita shahada muke tsoro. Shahada ka samu direct me ma'anar shahada? Direct admission zuwa aljanna. Kamar yanzu yaro ya samu admission State University ko Dan Fodiyo, ya samu DE, direct entry. To direct entry zuwa aljanna muke tsoro. Don Allah jama'a akwai imani.
Kuma sun karanta, su malaman sun karanta wa'annan hadisan. Yace duk wanda alloba ta faru garin su yayi zamanai yana sani cewa ba abin da ke faruwa gare sai abin da Allah ya rubuto mai. Yana cikin hadisin Aisha. Yana sane cewa ba abin da zai faruwa gare sai abin da Allah ya rubuto mai. To in ya mutu cikinta, Allah dama ya rubuto ya mutu cikinta, in ya mutu cikinta ya yi shahada. In an kai an ka kare, Allah bai rubuto mai ita ba, ko ciwon kai bai yi ba, Annabi ya ce ga littafi ne za a rubuta mai lada shahidi, lada wanda Allah ke bashi wanda ita zai bashi. Me abin tsoro ciki? Amma malaman ku sun ba karanta wayan gado su, a'a jama'a, a karɓi maganganun likitoci. Ba mun ki karɓa, ba likita ba wallah. Mun ki karɓa maganganun likitoci. Mun ki karɓa maganganun likitoci, ba likitoci ba wallah. In likitoci mi sun ka sani? In likitoci na da tace su kashe mana ƙwayar cutar. Iyaka sun kace ta yi ƙarfin su, to ta yi ƙarfin sai gawa? Sai Allah, ta yi ƙarfin Allah. To na koma ga Allah kuma kace a in koma ga wance ne da ya ce ta fi ƙarfi ne. Ha? Jama'a, mutane an raba su da imani, wa kuma gari suka ilimi ne, wa ilimi ne yanzu ga malami na bayani ya koma kamar shashasha. Malamai sun koma shashasha. An samu wani wasu 'yan shammiya, wani tare 'yan jarida ya yi rubutu, na samu takardar, wai sakatare janar na JNI. Me JNI? Me JNI? Jama'atu Nasrul Islam. Me an kai Jama'atu Nasrul Islam? Suwa na kirkir Jama'atu Nasrul Islam? Sir Ahmadu Bello Sardauna da Mallam Abubakar Gumi, Allah shi musu rahama. Su ne kirkir Jama'atu Nasrul 1963. So an kirkiro ta. Ma'anar Jama'atu Nasrul Islam, jama'a ƙungiya masu taimakon musulunci, an kirkiro don taimakon addini. Sardauna tun da shi dan sarauta ne, shi duk abin da ya tashi zai jawo sarakuna, sai ya jawo sarakuna, su ne iyayen ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam. Sardauna na mutuwa sai sarakuna sun ka mamaye Jama'atu Nasrul Islam, sai ta komo ƙarƙashin kulawar sarkin musulmi. Shi kenan da malamai an riƙe Jama'atu Nasrul Islam, wadda kaga Izala na yawon wa'azi, haka Jama'atu Nasrul Islam ke turawa ana yawon wa'azi, ana musuluntar da mutane. Sarakuna addini ya dame su? Bai dame su ba, mulkin su ɗaya dame su. Sai sun ka mamaye Jama'atu Nasrul, sun ka tsabbaci malamai. Ƙarshe shi founding father Mallam Abubakar Gumi ma an ka ce an kore da Jama'atu Nasrul Islam, an kore. An kore shi. Takaicin haka nan da bakin nan Jama'atu Nasrul Islam ta taɓarɓare. Saboda taɓarɓarewar ta shi ya sama duk ƙungiyar da kun ka sani ta addinin musulunci Najeriya, jama'a ta girme ta. To saboda rashin gamsuwa da abin da Jama'atu Nasrul Islam ke yi, shi ya haifar da sauran ƙungiyoyi. Almajiran Mallam Abubakar Gumi jan an kore shi da Jama'atu Nasrul Islam, sai sun kai ƙungiya, sun ka ƙirƙiri Izala. Izala. Yaushe an ƙirƙiri Izala? 19 19 nawa? 1980 nawa? 80, 1978. 1978 an ƙirƙiri Izala. Kaga ita kuma jama'a 1963. Kaga jama'atu ta girme mai Izala. To sai Izala sun ka tashi sun ka ci gaba da abin da jama'atu ka yi. Jama'a ta koma ta sarakuna. Ba ka ganin ɗan agajin jama'atu sai yan za'ada ba. Taron sarakuna ba magana wa'azi sun ka bari gaba ɗai. To shine wai yanzu akan coronavirus jama'a. Ba coronavirus tsakaninku da Allah ko farillolin sallah, malaman musulunci sun yi ittifaki akan farillolin sallah, ba su yi saɓani ba. To me zai hana musulmi saɓani game da coronavirus? Wasu sun ce su sun yadda da coronavirus ciyo ne daga Allah. Mu mun ce mun yadda da coronavirus, amma ba Allah ya kawo ta ba, America na kirkiro ta. Chemical weapon na America na zauna cikin laboratory sun kirkiro ta don su ci biological weapon kirkiro ta an kai. Muhammad yadda wasu ma sun ka take totur sun ka ce su ba su koyar da ma akwai ta ba, ƙarya ce. Don Allah ga coronavirus musulmi na fara saɓani ga al'amuran addini, amma an yi saɓani ko ba a yi ba? To me addaban mamaki in fahimtar malaman addini ta saba game da coronavirus? Akwai ban mamaki? Saɓani an ka saba yi ne. To shine sai an ka samu wani nan wai shine secretary general na mi sunanta na JNI, sai ya yi hira da 'yan jarida, ya raba ma 'yan jarida takardu, na samu takardar. Wai wasu masu wa'azi na nan jahilai Masu su kawo tashin hankali, masu su kawo tashin hankali cikin al'umma sun musanta coronavirus. To yanzu tsakaninku da Allah, coronavirus rukuni na nawa ce da cikin rukunan musulunci da jahiltar ta in mutum ya ce ni ban yarda da ita, kamar ana ganin ya jahilci coronavirus, jahilcin nan ke zama aibi ga addini. Rukuni na nawa ce da cikin rukunan musulunci coronavirus? Koko coronavirus rukuni na nawa ce da cikin rukunan imani da jahiltar take zama aibi ga musulmi? To wasu jahilai na wasu malamai jahilai, masu wa'azi jahilai. Ka taba ganin mai wa'azi jahili? Kai da an malami, to kai da ba jahili, kai da an malami ba ya nuna shi malami ba ne tun da ya ce musu jahilai. Mi kawa addini? Su wa'annan da hake ce maje kaka nufi da jahilai, mun ga abin da sun kawa addini na ci gaba. Kai zo ka faɗa mana da kai da ƙungiyar taku ta Jama'atu Nasr, mi kun kawa addini? To kaji a wasu masu wa'azi na nan, me yake nufi? Shishi ta su ake yi ga ake so a yi ga hukuma. Don haka an sallama waɗannan a hukuma ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta yi musu kamun kaza kuku a kai gidan yari a kulle. Mu ne mun kace ba mai yarda da coronavirus ba, su Bello Yabo a sa sunana cikin waɗanda ba su yarda da coronavirus. In an kama mu a kai mu lahira. In an kama mu a kai mu lahira, sakatar da na JNI. In an ka kamme an haka she ka zo ga gidaje na ka gama da mata na ka haɗa. Ka haɗa da naka. Shi ɗan JNI ka ce wani jahili. Wasu malamai na nan masu wa'azi jahilai masu su kawo. Mun kawo in dai cewa coronavirus ake Yahudu an Allah ya kawo rudani. Mun ce coronavirus ake Yahudu ce. Ba rudani mun haka ba, bala'i mun haka ni kirkir coronavirus ba din ma. Kaji wai shikenan, wai har da raba ma yan jarida. To me yan jarida za su yi ma? Ba a ce akai ma gwamnati ba. Ra'ayi duk duniyar ga wai hana mai bayyana ra'ayina. Sannan in ka ce malamai jahilai, to kai da ba jahili zo faɗa mana mi kai. Yanzu bari mu ɗauka wane ne first target ɗinsu? Sheikh Sani Yahaya Jingir. Duk Najeriya wai ce ma Sheikh Sani Yahaya Jingir jahili? In ka ce ma Sheikh Sani Yahaya Jingir jahili, wato kana nan don malamai izala na tarayyar Najeriya gaba ɗaya jahilai ne. Don mi? Saboda shekarun baya in kuna tunuwa lokacin da Allah ya jaye shedan da cikin yan izala sun kai sulhu. Sun yi sulhu ko ba su yi ba? Madalla da an kai sulhu, da an ka zo raba mukamai, wani mukami an ka ba Sheikh Sani Yahaya Jingir? Shine shugaban majalisar malamai na duk izala haɗaɗɗiya da ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna. Sheikh Sani Yahaya Jingir shi an kawa shugaban malamai. Duk wani malami da ka sani cikin izala ƙarƙashin Sani Yahaya Jingir yake. To kenan in kace jahili ne, ashe kenan duk malaman izala gaba ɗayan su da ɓangaren Kaduna da Jos duk jahilai ne. Don Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ne shugaban su. To duk duniya ga wace malamai izala jahilai. Da kai aikin mi kai sakatare janar na izala da aka ce na JNI da aka ce malamai izala jahilai. Sannan in Sheikh Sani Yahaya Jingir jahili ne, jahilci ne ya amfani addini. Kun san dalili? Saboda yau izala ɓangaren Sheikh Sani Yahaya Jingir tsakanin masallacin Juma'a da masallacin Hamsu Salawati, sannan da makarantun ne tun da bakin firamare, sakandare, hatta shere institution irin colleges of education suna da akalla 500. Akalla ban ce aksara ba, suna da akalla 500. Zo faɗa mana guda nawa aga JNI. Masallaci nawa aga JNI, gashi na JNI na gina shi, faɗa mana tarayyar Najeriya guda nawa gare ku? Kai, ta zuwa fadancinka kajiya. Wanga faɗa ya yi ƙarhinka wallahi, kama kanka. Wallahi wanga ya yi ƙarhinka. Ta yi zuwa fadanci. Ba mu hana ba fadanci ba, ta kai fadancinka, wanga faɗa ya yi ƙarhinka. JNI wata tsiya ce, ni ga ni na JNI nake, miro da JNI. Ai saboda JNI ta lalace shi yasa aka ƙirƙiri izala. Shi yasa an ƙirƙiri ƙungiyoyi su MSS, su NACOMYO, su Form 1, duk sauran ƙungiyoyin da na zo, Fitiyanul Islam, saboda lalacewar JNI ce ai, ta taɓarɓare ta lalace. Sarakuna suna amfani da ita kawai ga biyan son ransu. To JNI wata tsiya ce. Ta yi zuwa fadancinka, amma maganar taɓa malama addini wallahi ya yi ƙarhinka. In ba son haka wallahi mu tona ma asiri ba. Kaji. To Allah ya shirya da mu.
Don haka mu mun ka ce coronavirus ƙarya ce, duk mai magana ya zo ga Bello ya ni ce ƙarya ce. Da nace ba ina nihin babu ta ba, a akwai ta, amma Yahudawa na kirkiro ta, America na kirkiro coronavirus. Ina da shaida. Ai da jin maganganun da ni kai ka san ba ni na kirkiro su ba, karantawa ne. Don haka mai musu in kana da zuciya zo mu zauna mana, ka kawo dalili ce inda wurin Allah take ko kuma musu. Ni na ce coronavirus ba annoba bace, shiriri ta ce kawai ta Yahudawa. Kuma Allah ya kunyata su don ba haka sun kaso, abin da sun kaso a yi ta mutuwa, to Allah ya mai da mutuwa can gare su. Har yau Najeriya mutum huɗu nan mutu. Kuma arewa ko kun ji an ce ga mai corona ba, duk ɗan 419 ne, ƙarya ce. Ba yadda za a yi corona ba ta taho arewa saboda zahi ya yi mana yawa. Ko da coronavirus ta taho ta iskan mana da wasu coronavirus waɗanda na fita muni. Akwai coronavirus ɗin da yahi yanzu ka diba zafin da ake ciki yau. Yau Sakkwato sai da temperature ta kai 41 degrees Celsius na zafi. Wasu gwamnoni da ba su da imani sun sa mutane yau daidai da ka buɗe ƙofar gidan ka zo ƙofar gida, in task force na kama ka buge ka za a iya tafi da kai, ka saba ma doka. Su da annan suna saba doka Allah. Yanzu zafin nan NEPA ta ɗauke wuta, baka da ko sisi, an kori ɗiyanka da makaranta, da kai da ɗiya da mata da yaren gida duk an tura ku cikin gida. Ga bancin zafin rana, sannan mata sun dafa abinci, gida ya gume, duk kana can ciki baka isa ka yi to wane coronavirus ya wuce mana waɗanda miyagun shugabanni? Akwai coronavirus ɗin da ta wuce mana waɗannan? Ai ba wata coronavirus mu da Allah zai kawo mana wadda ta wuce waɗannan miyagun shugabanni. Su ne coronavirus gare mu. Allah ka raba mu da su don girman Qur'ani. Duk gwamnan da ya rufe mutane cikin wannan zafi, Allah ka rufe cikin wutar jahannama. Duk gwamnan da ya tsananta ma mutane ne, Allah ka tsananta mishi. Allah kada ka yi mai sauƙi. Allah kakka bari su ƙare mulkin nan lafiya. Allah ka isa ma mutane gare shi. Ina an ka aje? Wurin coronavirus mun ka aje ko? Wani Buhari da ke zuwa yana mutane maganganun banza, wai jahilai jahilai. To jahilta coronavirus illa ne? Wallahi ni na ji ciwon ma da nisan coronavirus. Me an wani sanin ta? Coronavirus alheri ce balle a yi mana faɗe wai jahilai muke. In mun jahilci coronavirus ta sai mi? Farin lolin sallah mun ka jahilta? Ko rukunin musulunci mun ka jahilta? Ta yi zuwa fadancinka da in ka yi fadanci ka samu abin da ka ci da iyalinka ya hima. Waɗannan da aka zo taɓa sun yi ƙarfinka wallahi. Kaji, amma tambayi masu gidajenka za su haɗa ma. To mu tafi, Allah ya shirye da mu. To ya ce warawa Ibn Majah aidan, Imam Ibn Majah ya ruwaito an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qal, daga Sayyidina Umar dan Khattab yadda Allah tabbata gare shi. Ala ya ce tunda nika iya buɗe Qur'ani in karanta in fassara, in buɗe Sahih Bukhari in karanta in fassara, yau ga mu cikin littafin At-Targhib na Imam al-Munziri, hadisi na nawa muke yau? Na 1866 na fassara su. Ta ka biga kasusuwa nan sun nika ka kamo me inda na fassara ba daidai ba, ka hiswa shi jahilci. Amma don masu faro ba to sai mi? Tunda na san waɗannan littafan jama'a, waɗannan hadisan da ayoyin Qur'ani, ko mini jahilta duniya bai zama illa gara. Balle wani ya zo yana cewa wai jahilai jahilai. Don yake za mu yi ma aikin jahilci wallahi in baka yi annaya ba. Wallahi za mu yi ma aikin jahilci. Naka na wargi ne wallahi za mu gwada ma jahilai muke don za mu yi ma aikin jahilci. To Imam Ibn Majah ya ruwaito daga Umar dan Khattab yarda Allah tabbata gare shi. Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa man jahaza gaziyan, duk wanda ya shirya ma wanda zai tafi yaƙi hatta yastaqilla hayyan ciranta ya tafi wurin yaƙin, kana lahu ya kasance gare shi mithlu ajri kwatancin ladarsa hatta ya mutu har sai mayaƙin ya mutu aw yarji ko ya dawo gida. Za a ci gaba kai da ka shirya mai ya tafi, to duk ladar da an ka rubuta mai za a rubuta maka kwatankwacin ta har sai an kashe shi yayi shahada ko kuma ya dawo.
Kun ga hadisi ma'anarsa mai kyau ko? Amma cikin isnadinsa akwai matsala. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Salihu ibn Mu'ad. Wannan Salihu dan Mu'ad da ifi ne ga malam Ma'adi, to akan sa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya kara ma annabi.